Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Har yanzu dai muna nan a cikin sabon littafin nan namu mai suna Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa shi. Ni kuma mai gabatar muku da shi yau da kullum, Yusuf Kwacha. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment, domin hakan na ƙara ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku wannan littafi namu na Gimbiya da Bawa. Bismillahirrahmanirrahim. Ansar sai suka ga wasu manyan dakaru Inzagi kimanin su 20 sun tasowa waɗanda suka zare makaman. Nan fa aka yi kallon kallo tsakaninsu. Ko da Kamzar ya ga haka, sai ya kaɗawa dakarun da suka tsaya a bayan Ansar tsawa, ya ce, "Ba ku da hankali ne? Za ku karya dokar sarki? Ku hana a azabtar da bayi." Daga cikin dakarun ya dubi Kamzar ya ce, "Ai yanzu ba a kan dokar sarki muke ba, muna kan bin dokar shugaba Inzagi ne. Sai ka bari sai mun koma birnin Lasbir tukunna." Sadda Kamzar ya ji wannan batu, sai jikinsa ya yi sanyi, ya yi shiru bai ce komai ba. Ansar ya ƙarasa wajen bayin da ke riƙe da battar ruwa, ya fara shayar da abokansa ruwa, sannan ya ci gaba da shayar da sauran suka yi ta sha, yana kallon su yana murmushi da farin ciki. Nan dai aka ci gaba da ba wa bayi abinci, sannan sauran dakaru ma maza da mata ma suka ci gaba da cin abinci. Sai da Ansar ya tabbatar da cewa dukkanin 'yan uwansu bayi sun ci sun sha, sannan ya tafi zuwa tanti Inzagi. Yana shiga cikin tanti sai ya iske Inzagi da Sazina suna cin abinci a cikin akushi guda, bisa mamaki suna hira da nishaɗi, har da ƙyalƙyala dariya. Bisa mamaki sai Ansar ya ji kishi ya kama shi, amma sai ya basar, ya yi murmushin ƙarfin hali, ya je ya zauna a tare da su, ya sa hannunsa cikin abincin ya kama ci. Inzagi ya dubi Ansar ya ce, "Shin ka sami wata matsala a lokacin da ka yi yunƙurin shayar da 'yan uwanka bayi kuwa?" Sai Ansar ya ce, "Kamzar ya yi ƙoƙarin hana ni, na yi mamaki taurin kai. Abin da ya ɗaure mini kai shi ne wasu daga cikin dakarunku sun zare makamai za su yaƙe ni, kuma sai waɗansu suka tare mini faɗan." Inzagi ya yi murmushi ya ce, "Ai mu ne," ya ce, "ai wannan duk shirinmu ne." Haka dai su Ansar suka ci gaba da cin abinci har suka kammala. Sannan Inzagi ya dube su ya ce, "Yanzu zan bayar da umarnin a kwanta a huta domin mu yi ramuwar bacci da muka ɗauki bashi. Amma fa sai kun kula da kanku sosai, domin maƙiyanku za su iya amfani da wannan damar domin su sake cutar da ku." Ansar ya ce, "Babu matsala, za mu yi iya ƙoƙarinmu." Nan take Inzagi ya kirawo badakare da ke cikin masu gadin ƙofar tentinsa, ya gaya masa cewa a je a busa ƙahon yin bacci. Badakaren ya risina ya ce, "An gama ya shugabana." Ya juya da sauri ya fice daga cikin tenti. Ai kuwa bai daɗe da fita ba sai suka ji an busa ƙahon yin bacci. A daidai wannan lokacin Kamzar na can a cikin tentinsa tare da yardaddun dakarunsa suna tattaunawa, kawai sai suka ji an busa ƙahon bacci. Ko da jin sautin wannan ƙaho sai farin ciki ya kama Kamzar, ya ƙyalƙyala da dariya mugunta ya ce, "Yanzu ne muka sami babbar damar da za mu hallaka wannan bawan Ansar." A can tenti Inzagi kuwa tuni shi Inzagi ya je ya kwanta a kan shimfiɗarsa, kwanciyarsa ke da wuya kuwa sai bacci mai nauyi ya ɗauke shi har da minshari. Ko da ganin haka sai Zazina ta zo kan shimfiɗar Ansar ta kwanta.
Ta ɗora kanta a kan cinyarsa, ta ƙura wa fuskarsa idanu, tana murmushi ta ce, "Duk sa'ad da na kalle ka sai na ga kamar ɗan uwanka ne a tare da ni. Shin kana jin soyayyata a cikin zuciyarka kamar yadda nake jin ka?" Ansar ya numfasa ya ce, "Kin sani cewa ban taɓa yin budurwa ba, bare na san mecece soyayya. Ke ce kike ƙoƙarin koya mini yanzu. Saboda haka sai kin bi ni a hankali kafin zuciyata ta saba da ke. Abin da nake so da ke." To masu sauraro, ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribe da like da comment domin ci gaba da kawo muku wannan littafi namu mai suna Gimbiya da Bawa. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake gabatar muku da wannan shiri namu a kullum. Mun gode.